Barka da zuwa Umma Fatima Multimedia. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin cigaban littafin mu mai suna Shi Nike So kashi na biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan kuma jajirtacciya, wato Karimatu Abdulhamid, wato Momin Minal, ta rubuta. Ni kuma taku har kullum mai nishaɗantar da ku, Firdausu Usman Ummu Nabil, zan gabatar. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Idan masu sauraro basu manta ba, a cikin littafin mu na Shi Nake So kashi na ɗaya ne, mun tsaya ne a daidai inda Ya Saifu yake ce ma Falak in Allah ya kai mu da safe za su bi jirgi, dukansu za su tafi Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Har marubuciyar mu take cewa ku bi ta a hankali domin ku san wacece Falak kuma wanene Yaya Saif. To, mu je zuwa. A cigaba dai da littafin mu na Shi Nake So kashi na biyu. A cikin garin Kano akwai wata unguwa da ake kira kuma Kurna. Kurna unguwa ce da masu hannu da shuni da ma talakawa suke zaune a cikin unguwar. Amma mafi akasarin mazauna unguwar masu ƙaramin ƙarfi ne. A cikin unguwar Kurna akwai wani layi da ake kiransa da Babban Layi. A cikin Babban Layi akwai wani gida da ake kiran gidan da gidan Malam Abashe. Gidan Malam Abashe babban family house da yake da sassa daban-daban. Malam Abashe babban malami ne na addinin Musulunci da duk unguwar ta Kurna an san shi, har ma da sauran unguwanni a cikin garin Kano da ƙauyukanta duk sun san shi. Malam Abashe yana da 'ya'ya da almajirai. 'Ya'yan Malam Abashe 10, maza shida, mata huɗu. Su ne kamar Baba Isiyaku, Baba Yusufa, Baba Muntari, Baba Hashim, Baba Idris, Baba Lurwanu. Mata kuma da akwai Umma Safiya, Umma Shatu, Umma Mero, Umma Jarku. Matan Malam Abashe uku, matarsa ta fari ita ce Kaka Saude, yaranta huɗu, maza uku, mace ɗaya, Baba Lurwanu da Baba Yusufa da Baba Hashim, sai Umma Safiya, sai matarsa ta biyu Kaka Binta, yaranta biyar. Sai matarsa ta biyu Kaka Binta, yaranta biyar, Baba Isiyaku da Baba Idris da Umma Mero da Jarku da kuma Umma Shatu. Sai ta uku Kaka Halima, wadda ita ce amarya, kuma bayan ta haifi ɗanta ɗaya Muktar ta rasu ta bar jariri. Haka aka ci gaba da bawa yaron nonon akuya har ya girma, domin sauran matan fir sun ƙi shayar da shi, domin kuwa suna matuƙar kishi da uwarsa, don malam ya fi son ta. Kaka Saude ita ce uwar gidan Malam Abashe, kuma Kaka Saude 'yar tijara ce ta ƙarshe. Sauran kishiyoyinta duk tsoronta suke ji, kuma ɗanta Baba Lurwanu shine babba a cikin 'ya'yan gidan. Kuma dukkan su mazan gidan matayensu a cikin gidan suke, domin gidan babban unguwa guda ne kawai, duk wanda zai yi aure sai dai ya yanki fili yayi gini iya adadin ɗakin da yake so. Baba Lurwanu matansa biyu, Inna Hansai da Inna Falmata. 'Ya'yansa kuwa sun kai 10. Inna Hansai yaranta shida, akwai Ya Saifu da ƙannensa maza uku da mata biyu, Anty Zuriya wadda take aure a cikin GRA, sai Nuriya wadda yanzu shekarunta 18. Inna Falmata kuwa yaranta huɗu, maza biyu, mata biyu. Haka Baba Isiyaku shima matansa biyu, Inna Fatima da Inna Hadiza, yaransa 12. Sannan Baba Yusufa shima matansa biyu, yaransa takwas, maza da mata. Sannan Baba Idris matansa biyu, yaransa tara, maza biyar, mata huɗu. Sai Baba Hashim matansa uku, yaransa 16, yaransa. Sai Baba Muntari matarsa ɗaya Inna Salamatu, yaranta huɗu, maza uku, Abbas shine babba, wato mai sunan malam, sai Lurwanu muna kiransa Abba, sai Musa, sai Auta Falak. Haka yaran Malam Abashe mata suma duk suna da 'ya'ya, daga mai 10 sai mai sama da haka, sai mai ƙasa da haka. Kai, jikokin Malam Abashe Sun fi 50. Yaransa kuwa duk cikinsu ba wanda yayi gadon malintarsa, domin kuwa shi Baba Lurwanu sana'arsa ita ce saida kayan gwari, wasu dai gyaran mota. Baba Isiyaku kuwa tela ne, shi yake ɗinkawa alhazan unguwar kayansu. Mai ƙaramin ƙarfi a cikinsu shine Baba Muntari, domin kuwa sana'arsa ita ce facin tayar keke. A taƙaice dai kaf gidan ba mai arziki, haka kowane shashi na gidan suke malejin rayuwarsu. Matan malam kusa basa girki, sai dai idan duk matar da ta dafa zata zuba a kwano mai kyau a kai shashin malam. Malam Abashe ya so ko da a cikin jikokinsa ne wani yayi gadon sa na malinta, tunda iyayensu ba wanda yayi. Sannan malam kaf a cikin jikokinsa ya fi son Ya Saifu, shi yasa tun Ya Saifu yana ƙarami malam yake koyar da shi karatu da kansa. Amma da Ya Saifu ya girma sai ya nuna baya ra'ayin malinta. Da yake yayi karatun boko, wani Alhaji ne daga cikin almajiran da malam ya koyar ya samar wa Ya Saifu aiki a wani babban kamfani da ke garin Lagos. Ya Saifu shi ɗan Baba Lurwanu shine ɗansa namiji babba, kuma duk ya girmi jikokin gidan maza kawai, amma maza kawai Umma Shatu da Umma Safiya ne suka girme shi. Ya Saifu ya taso yaro ne nutsatstse, bashi da rawar kai, gashi da ilimin boko da na addini, gashi kyakkyawan gaye Hausa Fulani. Ya Saifu ya sha gwaramar rayuwa, domin a lokacin da ya nuna yana so yayi karatun boko duk iyayensa ƙin yarda suka yi, kasancewar gidan malamai ne basa karatun boko sai na allo. Ko da Ya Saifu ya faɗa wa Baba Muntari yana son shiga makarantar boko, Baba Muntari bai Musa ba, ya kama hannun Ya Saifu ya kai shi, ya masa komai, ya siya masa yunifom, kuma kullum idan Ya Saifu zai tafi sai ya biya gurin Baba Muntari ya bashi kuɗin tara. Har dai malam ya san Ya Saifu yana zuwa makarantar boko. Yayi ta faɗa, amma Baba Muntari ya bawa malam haƙuri, ya ce laifinsa ne domin shi ya kai shi. Shi ko Baba Lurwanu ba ruwansa, bai yi magana ba. Inna Hansai kuwa da ta samu labari haka tayi tattaki har shashin Baba Muntari, ta ci mai mutunci, wai akan me bai kai ɗansa Abbas ba sai ɗanta, wato so yake lalace ya zama ɗan iska ya kasa moruwa, to ita wallahi tafi ƙarfinsa. Haka dai Inna Hansai tayi ta jaraba, shi ko Baba Muntari ya sunkuyar da kansa ƙasa bai kula ta ba, kasancewar ta matar babban wansu. Inna Salamatu ce a lokacin tana da tsohon cikin Musa, tace dan Allah yaya kiyi haƙuri, mu dai bama fatan Saifuddin ya lalace, idan yayi karatun nan duka zuri'ar nan kowa zai ji daɗin karatu. Yi min shiru sallamammiya, to wallahi zuri'ata ta fi ƙarfin ku, akan me baku kai mai sunan Malam da Abba makarantar Yahudawan ba sai ɗana, saboda kana baƙin cikin kai ɗaya mahaifiyarka ta haifa ta mutu, shine zaka nemi ka ɓata mana zuri'a ko? To a hirɗinku. Haka Inna Hansai tayi ta jaraba har Kaka Saude ta jiyo ta, ita ma ta garzayo shashin suka haɗu suka ci wa Baba Muntari mutunci har da masa gorin ya fi kowa talauci. Shi dai ficewa yayi ya bar musu gidan, Kaka Saude kuwa har da zungurin ƙeyarsa. Salamatu kuwa da yaranta sai kuka suke yi. Baba Lurwanu ne ya dawo daga kasuwa zai wuce shashinsa, ya jiyo jarabar uwarsa da matarsa. Ai kuwa ya kwaɗa wa matarsa kira ya ce, kuma wallahi idan baki fito ba har na bar gurin nan to a bakin aurenki. Hakan da Inna Hansai ta ji ne yasa ta bar shashin, ita ma Kaka Saude ta bi bayanta. Inna Hansai kuwa suna zuwa shashin su Baba Lurwanu ya rufe ta da faɗa ya ce muddin ta ƙara shiga shashin Muntari da sunan faɗa a bakin aurenta. Ho ho ho, wannan maganar ta yi wa Inna Hansai zafi, ranar kwana tayi a gidan tana tijara. Haka dai rayuwar gidan ta kasance, kowa tashi ta fishe shi da daɗi da babu daɗi. Wata rana ma shashin Baba Muntari haka za a wuni ba a ci ba, amma haka Kaka Saude za ta zo tayi ta zagin su, wai kowa ya kai mata abinci banda su, saboda sun fi kowa talauci, domin kuwa ita tana ganin Muntari baƙar ƙafar uwarsa ya ɗauko. Haka Baba Muntari.
Zai ringa ƙwalla domin zagin da Kaka Saude take masa yana masa zafi. Gashi baya son ya sanar da Baba Malam, domin kuwa ya tsufa sosai, ko tafiya bai iya yi, sannan baya so ya faɗa wa yayansu Lurwanu don gudun fitina. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau daɗi gobe ba daɗi. Har iya Saifu ya gama firamare ya tafi sakandare ta maza ta kwana da take Dala. Kuma ba ko sisin iyayensa, duk Baba Muntari ne yake hidima da karatunsa. Wata rana in an nemi abu a makarantar, haka iyalan Baba Muntari za su kwana da yunwa, domin kuwa duk abin da ke jikin Baba Muntari haka zai biya wa ya Saifu buƙatar makarantarsa. 'Yan gidan kuwa mata da yaransu ba irin zagin da basa Baba Muntari, wai mugu ne, bai kai 'ya'yan sa makaranta ba sai ya Saifu saboda mugunta. Kai har Baba Malam sai da ya canza wa Baba Muntari. Haka dai rayuwa tayi ta kayawa har ya Saifu ya gama sakandare ya dawo gida zaman jiran sakamako. A lokacin Inna Hansai tana da cikin, ita ma Inna Salamatu tana da ciki, ga yara ƙanana ga talauci, don haka ya Saifu ya ji yana tausayin su, don haka yake shiga shashin su Baba Muntari yake taya Inna Salamatu aiki kamar ɗiban ruwa a rijiya da wankin kayan su Abba. Haka Inna Salamatu zata yi ta masa godiya tana sama masa albarka. Da fari dai ranta baya son ayyukan da yake taya ta saboda tijarar mahaifiyarsa, amma da ta ga Saifu bai da niyyar bari, ai kuwa ta ƙyale shi. Nan ya Saifu da Inna Salamatu suka ɗinke, ta zama uwar ɗakinsa. Duk wani kayansa mai kyau da 'yan kuɗaɗensa ita yake bawa ajiya. Ita ko Inna Salamatu har tsokanar ta take yi tana cewa, "Saifu, in dai na haifi mace to matarka ce, kai zan bawa ita." Shi kuwa Saifu sai yayi murmushi ya ce, "Ai Inna Salamatu, Allah ya sa cikin nan ki haifi mace, kin ga dama baki da ƴa mace, idan kin samu zan sangarta ta da ado iri-iri." Inna tayi dariya ta ce, "Allah ko Saifu, a lalle kana son matar nan taka da zan kawo maka." Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ya Saifu sosai yake taimakawa Inna. Ya Saifu saboda yana jin tausayin ta ita da mijinta, domin a gidan an rena su, ko dan an ga Baba Muntari bai da ɗan uwa da suka fito ciki ɗaya ne oho. Ai kuwa da Inna Hansai ta samu labarin ayyukan da Saifu yake taya Inna Salamatu, ho ho ho, ina wuta ta saka shi. Nan ta ringa bala'i da zage-zage a gidan, wuni tayi tana abu ɗaya. 'Yan ziga kuwa suna zuga ta, ita dai Inna Salamatu tana jiyo su a farfadar gidan, amma ta ƙi fitowa bare ta tanka. Haka innar su Saifu tayi ta jaraba, wai ita wallahi bata haifa wa kowace shegiya ɗanta ba, saboda haka a ƙyale mata yaron ta. Haka tayi ta jaraba har Baba Lurwanu ya shigo gidan. Bai kula ta ba ya wucewarsa ciki. Bin bayansa tayi da yake ta san halinsa, tana zuwa tace, "Sannu da zuwa baban yara." Cikin masifa Baba Lurwanu ya ce, "Ki riƙe sannunki, bana so wallahi har sai kin ishe ni, tabbas kin kusa ƙarawa gaba. Ai ga abokiyar zaman ki nan Falmata, ba a taɓa jin ta da kowa ba sai ke a yagi." Cikin masifa Inna Hansai tace, "Nayi masifar Lurwanu, na ce na yi masifar, ni shegiya ce da zan haifi ɗa in bari wasu su gaje kuma kace ba zan yi magana ba, ƙarya kenan wallahi. A wani dalilin za su ringa morar min yaro sun taya ni naƙudar sa ne?" Tas Baba Lurwanu ya wanke Inna Hansai da mari. Cikin ɓacin rai ya ce, "Na kula ke sheɗaniya ce Hansai, to mu gidanmu gidan masu ilimi ne ba gidan sheɗanu ba, saboda haka ki je na katse igiyar aure na ɗaya da ke kanki." Fu Baba Lurwanu ya fice ya bar gidan ransa a ɓace. Ihu Inna Hansai ta saka ta ce, "Wallahi ƙarya ne, da girma na da tsohon ciki na ka rangaɗa min saki, tabbas ka taro jaraba da bala'i. Ita kuma Salamatu sai na ci abun kaza-kazarta." To ni ko Momi Minal na ce astagfirullah. To fa ran manya ya ɓaci. To masu saurare, duka-duka a nan zan kawo muku ƙarshen littafi Shi Nake So kashi na biyu. Sai mun haɗu da ku a cikin ci gaban littafi na Shi Nake So kashi na uku. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da mun ɗora sabon shiri. Kar ku manta da liking ɗinmu.